Ka dubi me kai wa kanka dan gobe. Wallahi in ka ce ka mutu kana jiran za su yi maka, ba za su yi ba. Za su kare maka mutunci? Ba za su yi ba. Za su yi maka addu'a? Ba za su yi ba. Za su yi maka sadaka? Ba za su yi ba. Wallahi ba ta tunaninka suke ba. Hadisi ya zo sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahihi Muslim daga sahabi Abu Huraira, manzan Allah ya ce: "Idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya." Idan mutum ya rasu, duk wata hanya da yake samun lada, ladan ya tsaya sai ta hanya uku. Ya ce: "Waladin salihin yad'u lahu", ɗa nagari da ke mai addu'a. Samun ɗa nagari a wannan zamanin yana da wahala. Saboda me? Because of social factors. Ba ka ɗauki ɗanka ka sa a makaranta ba? A can a makarantar sai a ce, "A kai, babanka ya mutu ya bar kuɗi, kuma har yanzu kake zuwa makaranta a acaɓa? Haba, ai ni ne kai zanta da bala'i ne." Aha, yanzu duk tarbiyyar da kai mai, ya je ya samu wani ya buga kanshi, ba ta addu'a ka yake ba, sai je ya haɗa kai da wasu, sai a tafi kotu, shi kawai a raba gado a bashi nashi. Me yasa? Shi kawai yana son yanzu rayuwar shi ta gyaru, ba ta kai yake ba. Annabi ya ce: "Waladin salihin yad'u lahu." Ɗa nagari in yi maka addu'a kana kabari, sai ka ga lada an turo maka. Ɗa nagari ya maka sadaka, sai ka ga an danno maka lada. Ɗa nagari ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina rijiya, ya sadaka ruwa, ya sadaka abinci, sai a turo maka. To amma 'ya'ya nawa ne nagari da in ka mutu za su tuna da kai? Dan da wannan hadisi malaman tarbiyya suka ce ake iya gane nagartar ɗa shine bayan mutuwa uban shi, yaya yake da addu'ar uban, yaya yake ba da muhimmancin sadaka ga uban shi, ya yake ba da muhimmancin wajen gina masallatai, makarantu, rijiyoyi, dafa abinci, ba da ruwan sha. Manzon Allah ya ce: "Khairu sadaqa shurbatu ma." Sadakar da tafi kowace daraja ita ce ka ba da ruwa makwarwa guda. Dan uwa, ka je ka sai pure water jaka guda, ka je ka ba da ₦20 a saka maka shi a firij ya sanyi. Karfe 6:30 ka bi musulmi kana raba musu, kana cewa ga sadaka ta tafi zuwa ga kabarin uwata. Jama'a musulmi, sadaka ce wannan, ku karɓa, ta tafi zuwa ga kabarin ubana. Jama'a musulmi, wannan ku karɓa ku ci, Allah ya kai lada ga kabarin iyayena. Yin haka alama ce ta cewa kai ɗa na gari ne, da manzon Allah ya ce: "Waladin salihin yad'u lahu." So nawa ka taɓa yin wannan? Yau mahaifinka shekarar shi nawa da rasuwa? Mahaifiyarka yau shekarar ta nawa da rasuwa? Wani ma bai san mahaifan nashi ba, sun mutu yana ƙarami. Har yanzu akwai girman haƙƙi a kansu dangane da kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: "Au ilmin yuntafa'u bihi", ko ilimin da ake amfana. Ka koyi ilimi, ka rubuta, ka karantar, ka amfanar. Ko ka mutu wani ya amfana da wannan ilimin, kana kabari sai ka ga an danno maka lada. Sai annabi ya ce: "Au sadaqatin jariyatin", ko sadaka mai gudana. Ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka gina wata rijiya da ake shan ruwanta ko famfo, ka gina wurin wasu saukar baki, a wata gada ce bayan Allah ke tsallakawa suna fadawa, sai ka je ka gyara ta. Duk ba wannan ba, ba ka da hali, sai ka ga ana ginin masallaci, sai ka je ka ɗauki kwangiri a kanka, kwangiri ƙwaya ɗaya, kana da ladan ka gina masallaci a wurin Allah. Bulo ƙwaya ɗaya a wurin Allah ba bulo ba ne, ladan ginin masallaci ne. Ka ji falala daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Nawa ne bulo? ₦150 ne, ₦200 ne, ₦300 ne. Ka je ka ware ₦3,000 ka ce a buga bulo a kai masallacin can da ake gini. Ka je ka sai siminti buhu 5, buhu 10, ka ce ga masallaci can ana gini, ga makaranta can ana gini, ku je ku kai musu, ku ce wani bawan Allah. Sai ka ɗaga hannu sai ka ce: "Ya Allah, wannan sadaka jariya da ne, Allah ka tabbatar mini da ita har mutuwata." Kana da ladanta tun daga ranar da ka bayar.
Har ranar da za a daina amfani da makarantar, har ranar da za a daina amfani da masallacin, har ranar da za a daina amfani da kwalbatin, har ranar da za a daina amfani da gidan saukar bakin. Jama'a, hanya Allah tana da yawa. Ka daina kallon Alhaji wane da wane, kai me kai?